Bara gurbin yarda, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Shi ma a layin nasu yake, Sharif ya nuna min gidansu. Shi yake faɗa min Sharif na kwance ba shi da lafiya, shi ya sa ba na ganinsa. Hankalina ba ƙaramin tashi ya ba, inda na ce masa yanzu lokaci ya ƙure, zan dawo gobe ya kai ni wajensa na duba shi. Tsautsayi. Ranar da na je ɗakin Sharif na yi matuƙar nadama, sai da na kwana 2 ina kuka don duba shi kawai na je yi. Bayan na samu na yi wa Ummi ƙarya akan za mu je duba 'yar ajinmu a Islamiyya. Khalid abokinsa ne ya min jagora na shiga gidan su Sharif. Jikina sai rawa yake, gabana na faɗuwa. Ji nake kamar na koma da gudu. Amma haka na bi bayan Sharif muka shiga ƙaton gidan da ta ƙaramin ƙofa muka shiga. Tsoron da nake ji sai ya danne son ganinsa da nake so na yi. Duk da bai taɓa ko da riƙe hannuna ba, amma sai nake ganin zuwa ɗakin nasa na duba shi ba daidai ba ne. Ni ma na sani, amma ƙaunar da nake masa ya sa zan je. Kai tsaye Khalid ya tura wani ƙofar gilas ya shiga, inda ni kuma na tsaya daga waje. Hannuna a cikin hijabina da ya sauka har ƙasa. Ya kika tsaya? Ki shigo mana mu shiga ciki. Khalid, don Allah ka kira shi ya fito na duba shi, wallahi ba daɗewa zan yi ba. Ummi minti 10 ta bani. Ta ya zai fito mutumin da yake a kwance? Ki shigo kina duba shi sai ki tafi. Ba don raina na so ba, a mungun tsorace na shiga falon da yake da ɗan girma. Ƙamshi da sanyin AC kawai ke tashi. Falon ya yi masifar kyau. Duk ta ƙasan ido na gama karewa falon kallo. Da ƙyar na zauna a gefen kujera don ni so ne a kira shi. Ina daga tsayen, don Khalid ya ce yana ɗaki. A cikin ƙofofi biyun da ke rufe ɗaya na ga ya buɗe ya shiga. Mintuna a tsakani sai gashi Khalid ya fito yana, "Ki shigo Maisara, ba na jin zai iya tashi. Yana jin jiki." Hankalina na ji ya tashi da tashin da ya ce ba zai iya ba. Haka ne ya sa na bi bayan Khalid ɗin. Ko da muka shiga a kwance yake da dogon wando da vest. Idon da muka haɗa ya sa ya sakar min murmushi. Ni dai ban ga wani alamar rashin lafiya ba, amma kewarsa da na yi ya sa na ga kamar yana jin jikin. Ya ƙara wani irin haske da kyau. Sharif na da kyau sosai, don ya ce min mahaifiyarsa buzuwa ce. Kujerar da ke ɗan nesa da ƙaton gadon da yake kwance na ƙarasa na zauna. Ina ɗan jin gabana na faɗuwa da na ga Khalid ya fice daga ɗakin. Ya jikin naka? Ido ya ƙura min ba tare da ya amsa min ba. Kallon da yake min ya sa na ji kunya ta rufe ni. Inda na yi ƙasa da kaina cikin jin kunya har lokacin a tsorace nake. Ganin babu alamar zai yi magana ya sa na ƙara ɗagowa na ce masa, ya jikin? Da ba ni da lafiya da ba za ki zo ba kenan ko? Sara kenan. Na san ni kaɗai nake son ki, ba ki wani so na. Wallahi ba haka ba ne ba, hutun makarantar nan da aka yi ne ya sa ka ga ba na fita balle na zo. Kuma wallahi ba zan iya zuwa ɗakin su Khalid mu yi hira ba. Kar ka manta har yanzu ba wanda ya san ina kula saurayi. Idan Abba da Ummi suka sani wallahi sai sun kusan yanka ni. Yanzu haka ma wallahi ƙarya na yi akan zan je duba 'yar ajinmu. Minti 10 Ummi ta bani. Yanzu haka sauri ma nake yi. Ya jikin naka? Zan ji sauƙi ƙila tun da na ganki. Ya ce tare da miƙewa tsaye ya nufi wajen da firiza yake wani ƙarami. Ya ɗauko wani lemu ya jijjiga ya ajiye a kan wani faranti da ke kai, da wani ƙananan kofi ya nufo wajena da shi yana, "Na ji daɗin zuwan da kika yi duba ni, bai kamata ki zo ba ki sha ko da lemu ba." A ƙoshe nake wallahi, duba ka kawai na zo na yi, tafiya zan yi. Kina so mu yi faɗa kenan? Ya ce ya tsuguna a gabana ya hau zuba lemun a kofi. Ban zarge shi da komai ba, akan dole na ga ya dage ya sa na shanye lemun da ya zuba min. Bayan ya koma gefen gado ya zauna, ina ajiye kofin na ce masa zan tafi. Murmushi ya sakar min yana bari ya kira Khalid a waya sai ya raka ni na tafi, don baya so ma 'yan gidansu su ganni su zargi wani abu. Shi ya sa ya ce ya biyo da ni ta ƙaramin ƙofa ta bayan gidan. Shiru kawai ne ina jin kaina kamar na juya min. Ga wani mungun kasala da na ji yana neman rufe ni lokaci guda. Magana ma nake so na yi sai na ji kamar ba zan iya buɗe bakina ba. Ban san ya aka yi ba, ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai buɗe idona ne na ganni a kwance a saman gado. Wani azabar raɗaɗi ya ratsa ni ta ƙasa kamar wacce aka tsaga min ƙasa na gida biyu. Saman ɗakin kawai nake kallo ina son na tuna abin da ya faru. Sai da na yi da gaske na tuna Sharif na zo dubawa. Wani irin miƙewa ne inda na yi tozali da shi a zaune a kan kujerar ɗakin. Ya canza kayan jikinsa, kayana kuma na jikina. Sai dai azabar zafin da nake ji a ƙasa na. Kin tashi kenan? Sharif, mai nake yi a kan gadonka, wani abu kai min? Murmushi ya sakar min ya iso kan gadon ya zauna a gefena. Yana barci ne ya ɗauke ki.
Shi ya sa na ɗaura ki a saman gadon don ki yi barcinki. Sharif, mai kamun don girman Allah? Ya akai nake jin zafi a jikina? Mai kamun, Sharif? Na fashe da mungun kuka don jikina sam ba haka yake ba. Daga ma yacce na ganni a hargitse na san Sharif wani abu ya yi mani. Kuka kawai nake inda ya hau aikin rarrashi na. Wai na yafe masa, sharrin shaiɗan ne. Ko ta kansa ban bi ba don gaba ɗaya hankalina ya koma gida. Na kusa awa 2 a waje. Sai a yanzu na gane ƙaryar ciwo yau yaudara ta yayi. Ya haɗa baki da Khalid don ya lalata min rayuwata. Take na tuna Ummi Baba da take min fatan zama 'yar iska. Bayan ƙoƙarin da Ummi take yi akan mu tsare mutuncinmu. Ummi takan ce mu rufa mata asiri kar mu taɓa jawo mata abin kunya. Muna ganin yacce Ummi Baba take ta mana fatan zaman 'yan iska, don kawai Abba na yawan yabon mu. Sai gashi so ya rufe min ido, Sharif ya lalata ni. Duk da azabar da nake ji a ƙasa na haka na daure. Ban canza tafiyata ba don bana so Ummi ta gane. Fada sosai Ummi ta min kamar za ta dake ni, inda ta rantse akan ba za ta ƙara bari na na fita ba. Tun da haka nake. Dan ƙarya na yi mata na ce bin 'yan gidan na yi asibiti. Ummi Baba na kicin duk tana jin maganar da muke. Dariya ta kwashe da shi tana mai tarbiyya dai yawon banza ta je, ba wani dubiya da ta je. Ai gabana wani azabar faɗuwa yayi. Banda ba wuta a falon namu da Ummi za ta kalli idona sai ta gane ba ni da gaskiya. Ummi ko miƙewa ta ranta a bala'in ɓace ta fita waje tana cewa Ummi Baba ya ishe ta haka. Ta daina jifar mu da mungun fata, kuma insha Allah ba wanda zai ɗauko mata abin kunya a cikinmu. Ummi ta daɗe bata biye wa Ummi Baba ba. A ranar haka suka yi kaca-kaca har sai da Abba ya dawo suka haƙura, don dukansu suna shakkar Abba. Ko barci ban yi ba a ranar, haka na ci kukana na gode wa Allah. Ummi na ta sharar barcinta da su Sultana. Sai na ji dama ni ce Sultana. Sam ban yi wa Ummi na adalci ba. Ina addu'a na mutu da wannan abin a raina ba tare da wani ya taɓa sanin na je ɗakin Sharif ba. Har ya min wani abu da ni na san ya raba ni da budurcina. Har wani irin tsoro na ji ya ƙara shiga na. Dan sai nake ganin kamar Ummi Baba ta san halin da nake ciki. Shi yasa take yawan magana akan zan zama 'yar iska. Ganin Sharif sai ya min wahala sosai. Dan tun daga ranar sai na yanke rabuwa da shi. Amma ƙasan zuciyata sai na ji kamar ba zan iya ba. A haka har muka koma makaranta, inda ma nake ganinsa ban fiye ganinsa ba. Sati 2 a tsakani na kasa jurewa na je anguwarsu, inda na aika gidan su Khalid da nake bala'in jin haushinsa, don na san bakinsu ɗaya da Sharif. Ko da ya fito dariya ya sa wai yana tambaya ta ina nan dama, sai na ji wani baƙin ciki ya rufe ni. Da ƙyar na daure na ce masa ina Sharif, kwana 2 ban gan shi ba. Ya za a haɗa baki da shi a cutar da ni? Ta ya tun lokacin da Sharif ya sa min magani a lemu ya aikata son ran shi da ni a ce bai ƙara nema na ya ji halin da nake ciki ba? Khalid rantse-rantse ya hau yi wai shi bai san komai ba. Ai Sharif ma yanzu bai fiye zama ba. Yana bin babansa kasuwa amma ko jiya ya yi magana ta. Bari ya kira min shi ƙila sun dawo. Haka na tsaya jira, har sai da su biyu suka fito. Sharif duk bai bani damar ƙorafi ba, ya bani haƙuri akan ina ransa yanzu ya zama busy ne, shi yasa bana ganin sa. A haka ya tsara ni na koma gida. Har kuma yau sai na yi da gaske nake ganin sa, ashe wai har ya yi min ciki. Ta ina ma zan soma cewa Ummi na Sharif ne ya min ciki? Ban taɓa tunanin ko da wasa zan iya samun ciki ba. Zargin hakan ma bai taɓa zuwar min ba. Dan gani nake tunda ba a cikin hayyacina nake ba, ba yacce za a yi na samu ciki. Kwalbar da Ummi ta jeho min da Rahina mai wanki ta ɗora maganin sauran a kai ya katse min tunanin da na tafi. Don ubanki ba tambayar ki nake yi ba, waye ya yi miki ciki, Maisara? Ƙafata kawai na riƙe ina ci gaba da kuka don a cikin tashin hankali nake. Ina ga idon Ummi ya rufe ne, bai dace ta min wannan tambayar a gidan Rahina mai wanki ba. Ramlatu, ji take kamar ta tashi ta rufe Maisara da baƙin dukan da sai ta sumar da ita. Ganinta da take ya sa zuciya take ƙara mata zafi. So kawai take ta san har yaushe ma Maisara ta yi saurayi. Ko dafa Ƙur'ani aka yi aka ce mata Maisara za ma ta iya kula saurayi, ballantana har ta kai ga ba wa namiji kanta, ƙaryatawa za ta yi. Maisara ta fi su Sultana sanyi sosai, magana ma bai dame ta ba. Za ta iya cewa kaf yaran gidan ba mai natsuwarta. Ashe ashe Maisara za ta iya jawo mata abin kunya a gaban Safiya da ta ɗaura ɗamara take son ganin bayanta. Ashe Maisara za ta iya tozarta ta a gaban kishiyarta.
Da take bala'in jin haushinta saboda fifita ta da Malam Abdullahi yake a kanta da yaranta, tunda take ko yaji bata taɓa yi ba. Amma wai yau sai ga ta a gidan mai wankinsu a kwance an mata saki ɗaya. Duk akan Maisara da bata san ta inda za ta soma rayuwa da abin kunyar da take ɗauke da shi ba. Har ta miƙe za ta isa wajen Maisara ta zauna a ruwan cikinta ta shaƙe ta har sai ta faɗa mata wanda ya mata cikin. Sai ta koma ta kwanta don Rahina za ta iya jiyo su kuma tamkar ta tona mata asiri ne. Duk da ta san asirinta ya riga ma da ya tono, tunda har Safiya ta san halin da suke ciki. Hawayen da ke zubo mata kawai ta rinƙa sharewa, don ta san ƙila gobe sai kowa ya ji labarin abin da ya faru. Malam Abdullahi bai mata adalci ba. Da a ce ya yi haƙuri bai ce zai kori Maisara ba, da ƙila ba wanda zai san halin da ake ciki. Don dole ma a zubar da cikin, bayan ta kulle koma wani tsinannen ne ya yi wa Maisara ciki. Yanzu burinta kawai ta san wanda ya yi mata ciki. A ranar ko rintsawa ba ta yi ba don wani irin ciwo take ji a ƙirjinta. Ba mai gane halin da take ciki sai wacce 'yar cikinta ta taɓa jawo wa abin kunya a gaban maƙiyanka da suke son su ga bayanka. Maisara, ji ne na tsani kaina, na tsani Sharif da Khalid, su suka jefa ni a cikin wannan masifar. Da a ce Ummi bacci ya ɗauke ta a cikin daren nan zan je gidan su Sharif. Sai dai idon ta biyu hawaye kawai take sharewa. Ina jin baƙin cikin jefa mahaifiyata a cikin wannan halin. Ana kiraye-kirayen wallahi asuba Ummi ta miƙe ta fita ta ɗaura alwala. Ta dawo idonta ya yi sintin saboda kukan da ta sha. Kallon da ta yi min ya sa na yi waje da sauri ni ma na ɗaura alwala. Na yi sallah ne kawai amma ba a natse ba. Gari na fara ɗan wayewa Rahina ta leƙo suka gaisa, inda ta ƙara jajanta wa Ummi abin da ya faru har tana tambayar Ummi mai ya haɗa ta da Abba da zafi haka, ita ma ta ya za ta biye masa bayan ta san burin Safiya kenan a rayuwa. Daga maganar da Rahina take na gane su kawai take Ummi ta bata labarin abin da ya faru. Ummi ko bata ce mata komai ba illa miƙewa da tai tana ai tafiya ma za mu yi. Ta hau yi wa Rahina godiya da ke ta cewa mu tsaya ta yi mana ɗumame mu ci. Godiya Ummi ta yi mata muka fito daga gidan ina ji kamar na fita a guje. Dan na san Ummi sai ta ci ubana. Kamar Ummi ta san tunanin da nake ta damƙe hannuna. A haka muka isa titi, mun jima a tsaye kafin mu samu abin hawa. Gidan su Ummi babban gida ne. Mahaifinta ya rasu amma mahaifiyarta Gwaggo Yalwa na raye da kishiyoyinta guda biyu. Kuka kawai nake a lokacin da muka iso ƙofar gidansu. Ummi ko kallo na bata yi ba ta hau jan hannuna, daga ma yacce jikinta ke rawa na san idan ta kama ni ba lallai ta bar ni da rai ba. Gidan tsit ba kowa, da alama duk ba wanda ya fito. Ɓangaren Gwaggo Yalwa ta yi da ni, inda na rushe da kuka ina ba ta haƙuri, ko kallo na bata yi ba. Sai da muka isa bakin ƙofar ɗakin Gwaggon ta tura ƙofar ta ja ni da ƙarfi muka shiga ciki. Dan turjewa ne ba zan shiga ba na rinƙa ba ta haƙuri. Wani irin fizga ta min sai ga ni filat a ƙasa. Ihun da na sa ya tashi Gwaggo Yalwan daga barci tana subhanallahi daga ina. Ummi ko wani irin shaƙa ta min tana kafin na kashe ki na tsine miki faɗa min wanda ya miki ciki. Maisara. A haukace Ummi ta rinƙa duka na tana neman yi min baki. Duk yadda Gwaggo Yalwa da hankalinta ya bala'in tashi ta yi don ta riƙe ta, Ummi bata riƙu ba. Sai da Gwaggo ta sa ihu ita ma. Ummi ta cika ni cikin ihun kuka tana Gwaggo da ma ki bar ni na kashe yarinyar nan na huta da baƙin cikin da ta saka ni Gwaggo. Wai yau ni Maisara za ta tona wa asiri, ta tozarta ni ta ɗauko cikin shege. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki fa kika ce Ramlatu. Kuka Ummi ta ƙara rushewa da shi tana ciki ne da ita Gwaggo. Ban sani ba sai jiya da malam ya kai ta asibiti har saki na yi a kanta. Dan jiya dagewa ya akan sai ta fice masa daga gida. Ya yafe ta a cikin 'ya'yansa. Wanda da na sani ma da na bar shi ya kore ta da wannan baƙin cikin da ta jefa ni a ciki. Wai yau akan ta malam ya sake ni. Wai kamar Maisara ta san ta ba wa namiji kanta ya lalata ta. Bayan ko zance ba a barin ta ta yi. Salati kawai Gwaggo da ta zube a ƙasa take ta zabgawa. Ni kuwa idan ban da kuka ni ma ba abin da nake yi. Da alama kuka na ma ƙara tunzura Ummi yake. Inda ta miƙe ta yi wajen da kwando yake ta ɗauko wuƙa tana za ki faɗa min wanda ya miki cikin ko sai na yanka ki. Gwaggo miƙewa ta yi da sauri ta tare Ummi tana kina hauka ne? Ta ya za ki yanka ta? Bar ta za ta faɗa mana wanda ya mata ciki. Ai ko tana so ko ba ta so yanzu yarinyar nan abin kunyar da za ki jawo mana kenan. Ko don wannan Safiyar da take ta cin burin ku lalace saboda tarbiyyar da Ramlatu ta baku, ya kamata ki ɗauko wannan abin kunyar. Waye ya yi miki ciki kafin na cika ta ta yanka ki? Fyaɗe aka min wallahi Gwaggo, ni ma ban san shi ba. Ban san a ina yake ba.
Akwai wani da ya takura min kullum idan za mu je makaranta sai ya tare ni akan yana so na. Gwaggo, wallahi ba na kula shi, haka shi ma baya fasa tarata. Shi ne ran nan ya tare ni na ƙi kula shi, ban san ya aka yi ba sai ji na ya baɗa min farin abu. Sai tsintar kaina ne a wani kango. Zafin da na ji ya sa na gane fyaɗe ya min, wallahi Allah. Ban san ya aka yi na yanko wannan ƙaryar ba. Ko hodar da na ce an baɗa min a fim na ga an yi wa wata haka. Wani irin kallo Ummi ta rinƙa min tana, "Fyaɗe aka miki? Hoda aka baɗa miki? Maisara, dama haka kike? Mu za ki sa a gaba ki yi mana ƙarya? Haka kawai mutum ya ce yana son ki ba kya kula shi sai kawai ya baɗa miki hoda ya miki fyaɗe. Idan ma haka ne, wa kika taɓa gaya wa wani yana tare ki? Sannan idan da gaske ne ma fyaɗe aka yi miki, kin faɗa min ko abbanki?" Wallahi Gwaggo, yarinyar nan ƙarya take yi, ba fyaɗen da aka yi mata. Na ga alama ta ɗauka wasa nake mata. Na rantse da Allah zan mata mugun rauni idan bata faɗa min wanda ya mata ciki ba. Duk dukan da Ummi ta min da kaina da ta fasa min, dagewa ne akan ban san wanda ya min cikin ba, akan fyaɗe aka min. Gani nake idan har na ce Sharif ne ya min ciki, da ita da Abba za su iya min baki. Abba kuwa na san sai ya yi ƙarar Sharif da mahaifinsa. Na san faɗa za a yi sosai da Abba. Ba zai ƙi kowa ya san dai mai Alhaji Garba ya min ba. Kuma faruwar hakan ban san mai zai haifar ba. Tunda na san Alhaji Garba na da kuɗi, zai iya amfani da kuɗi ya ƙara wulaƙanta mu. Ko ni idan na tuna abin da aka ce ya yi wa Abba akan haƙƙinsa, wani irin haushi nake ji. Na ji dama ni wata ce da sai na ƙwato wa Abba filin nan. Sai ga shi wai duk abin nan Sharif ɗansa na kamu da sansa, da har sai da na cutar da kaina saboda rufewar da idona ya yi. Ko ina na jikina ciwo kawai yake yi min. Ina raɓe a gefe, Ummi kuwa ta gaji da kuka ma. Sai Gwaggo ce ta koma rarrashinta tana kar ta damu. Tunda har fyaɗe aka min na kuma dage ban san wanda ya min fyaɗen ba, dole a zubar da cikin tunda ƙarami ne.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo HRS. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.